Sauraron mu, barkanmu da wannan lokaci. Har yanzu muna nan a cikin littafin nan mai suna Fatoma, wanda shahararriyar marubuciya Nana Mira ta wallafa. A shirin da ya gabata mun kwana ne inda muka ji yana cewa, "Please friend, kar ka saka wannan a cikin ranka kuma ka je wani ciwo na daban ya same ka. Ka yi haƙuri, wata rana sai labari, insha Allahu sai na ga 'ya'yanka har da jikokinka." Shi kuwa murmushi kawai Imad yayi ya ce, "To Allah ya sa, thank you friend." Dafa kafaɗarsa yayi ya ce, "Kar ka damu dear." A nan muka tsaya, yanzu kuwa insha Allahu za mu ci gaba. Tana gama sanya kayanta ta zauna gefen gadon tana tunane-tunane. Miƙewa ta yi da sauri ta buɗe durowar. Wayarta ta ɗauko ciki ta dawo ta zauna ta kunna data, tana shiga WhatsApp ta ga an yi mata magana da wata baƙuwar namba. Amsa sallamar ta yi sannan ta ci gaba da hira da ƙawayenta a group ɗin makaranta. Murmushi ta yi bayan ta ga reply ɗin da aka yi mata don ta gane shi saboda picture ɗinsa ne akan DP. Murmushi ta yi tana kallon abin da ya rubuta kamar haka: "Hi Fatoma, ya gida, ya mommy, yaushe zan zo na gaishe ta?" Dariya ta yi sannan ta mayar masa reply da emoji na mamaki. Dariya Kamal yayi ya ce, "Please beauty, wallahi so nake na ganki, ya za a yi?" Rasa abin da za ta ce masa ta yi, hakan ya sa ta kashe datar tata ta kwanta tana kallon sama. Sosai maganganun su Kulthum suka dinga dawowa fresh a cikin ƙwaƙwalwarta. Tsaki ta yi ita kaɗai ta ce, "Hauka ma kenan." Tana wannan tunane-tunanen ne har bacci ya yi awon gaba da ita. Kallonsa Salma ta yi ganin kamar yana cikin damuwa, amma ba ta da ikon yi masa magana don ba su saba hakan da shi ba. Zama Imad ya yi kan ɗaya daga cikin royal cushion ɗin da ke zagaye a falon kusan 3 minutes sannan ya kalle ta a sanyaye ya ce, "Salma." Juyowa ta yi don ta tabbatar ita ce wacce yake kira, amma sai ta ga yana kallon wani abu daban. A hankali ta ƙaraso wajen ta zauna kujerar da ke facing ɗinsa ta ce, "Gani." Numfasawa ya yi sannan ya ce, "Please ki dafa min abinci, bana son na maid ɗin nan yau." Miƙewa Salma ta yi sannan ta miƙe don shiga kicin ɗin, zuciyarta fal farin ciki. Cikin mintuna ƙalilan ta gama dafa abincin, banda ƙamshi babu abin da ke tashi. Don dama masha Allah Salma ta iya girki babu ƙarya, musamman yanzu da ya kasance Imad ne yake son ya ci abincin nata. Hakan ya sa ta ƙara baje basirarta. Tana kammalawa ta jere komai akan dining table ɗin sannan ta haye sama don shiryawa, don ta tabbatar yau za ta kwana a ɗakin mijinta. Da mamaki Salma ta tsaya, ganin sa tsaye jikin mirror ɗin da ke ɗakin. Da gani ka san wanka ya fito don har ma sannan jikinsa bai gama ɗigar ruwa ba. Shagala Salma ta yi da kallon mijin nata don ganinsa take tamkar wani sabon halitta. Tabbas Imaduddin asalin kyakkyawa ne, irin first class ɗin nan. Yana da wani irin halittar jiki wanda ba kowa Allah yake horewa irin ta ba, sai kaɗan daga cikin mutane. Kallon gashin kansa ta yi ta gan shi luf-luf ya kwanta a gadon bayansa kamar na mace ita ma mai gashi sosai a Hausawa. Sai sheƙi kan nasa yake yi duk da ruwa da ke jikinsa. Kallon siffar jikinsa ta yi wacce sai da ta tsorata don bata taɓa lura haka yake ba. Duk da wasu lokutan tana ganin jikinsa, amma ba kamar yanzu ba da ya kasance bathrobe ce kawai a jikinsa. Duk ƙirjinsa a buɗe yake wanda ya sha tattoo wanda aka rubuta Imaduddin, amma sai ka ƙura ido sosai sannan zaka gane sunan mutum aka rubuta. Tabbas da ace Imad ɗan dambe ne, to fa babu wanda ya isa ya kayar da shi, dan kana ganin sa kaga asalin namiji mai ji da mazantaka. "Salame." Da sauri ta kalle shi sai kuma ta sunkuyar da kanta saboda kunyar da ta ji, har ga Allah bata san sanda ya zo gabanta ba. Ganin ta ƙi ɗagowa ya sa shi tallafo fuskarta da hannayensa masu matuƙar laushi. Cikin yanayi na gajiya ya ce, "Menene?" A hankali ta girgiza masa kai ta ce, "Babu komai, ka yi haƙuri." Hararta yayi ya ce, "Da aka yi me?" Murmushi ta sakar masa, shi ma ya tsinkayi kansa da mayar mata da murmushi ya ce, "Ki je ki yi wankan, I'm coming." To ta ce masa sannan ta shiga toilet ɗin tana sake waiwayensa. Kai tsaye master bedroom ɗinsa ya nufa, yana zuwa ya buɗe wata durowa bayan ya saka pin. Wani ɗan sachet na magani ne ya fito da shi. Zama ya gefen gadon shi kaɗai ya dinga juya maganin kusan 3 minutes kafin daga baya ya miƙe ya isa zuwa wajen freezer ɗin da ke ɗakin. Ya buɗe ya ɗauko ruwa ya ɓalli maganin guda ɗaya ya saka a bakinsa sannan ya kora da ruwan.
Da sauri ta farka tana kallon agogon wayarta. Mamaki ta yi ganin yadda ta yi bacci haka ba ma ta sani ba. Tsaki ta yi sannan ta miƙe tana murza idanunta ta shiga toilet ɗin. Tana idar da sallah ta fito don yunwa take ji. Kicin ɗinta ta shiga ta buɗe store ɗin ciki. Tsaki ta yi ganin babu komai a ciki sai indomie da ƙwai, wato ma kallon baby suke yi mata. Turo baki ta yi sannan ta kunna gas ɗin ta ɗora ruwan dafa indomie ɗin. Tsaye ta da ita tana shafa mai a jikinta. Ba tare da ta san ya shigo ba ya ƙarasa gabanta yana kallon ta from head to toe. Juyowa ta yi da niyyar ɗaukar rigarta. Idanunta ya saka a cikin nasa, da sauri ta juya masa baya tana murmushi. Shi ma dariya ya yi sannan ya dafa kafaɗarta ya juyo da ita gabansa. A hankali kamar wanda ake forcing nasa haka ya dinga shafa kanta kamar ƙwai ya fashe masa a jiki. Ji tayi wani abu yana tsirga mata tun daga kanta har kafaɗarta. Da sauri ta riƙe hannayensa, bakinta sai rawa yake, amma ta gagara furta wani abu don dama in dai Imad ne to fa ba daga nan ba. Domin kuwa ya san ta kan biyar da mace yadda ya kamata. Ganin tana ƙoƙarin kaiwa ƙasa ya sa ya jawo ta a hankali suka kwanta gadon yana ci gaba da abin da yake. A hankali cikin salo ya fara zare towel ɗin da ke jikinta. Lumshe idanu ta yi don ko kaɗan ba ta yi ƙoƙarin hana shi ba, don ita ma a matuƙar buƙace take. Sai kusan 12 na rana sannan suka dawo hayyacinsu, musamman Salma wadda take jin so da ƙaunar mijin nata na ƙaruwa a cikin zuciyarta. Imad ya iya soyayya, kawai baya nunawa ne, ko kuma akwai abin da yake nufi. Sai da suka yi wanka sannan ta kalle shi, murya can ƙasa ta ce, "Abinci fa?" Kallonta ya yi da idanunsa wanda har sannan ba su gama dawowa daidai ba ya ce, "I'm full." Shiru Salma ta yi don ba za ta iya musu da shi ba, ta koma ta kwanta. Addu'a ya yi mata sannan shi ma ya kwanta, nan da nan bacci ya ɗauke su. Kusan 2 weeks kenan da dawowar Fatoma gidan Imad, wanda ko kaɗan ba ta jin daɗin zaman gidan. Muradin zuciyarta shine lokacin makaranta ya yi ta fita, don a nan ne kawai take samun hutu. Amma da zarar lokacin tashi ya yi, to fa idan hankalin Fatoma ya yi dubu to fa ya tashi. Tana samun sauƙi ne idan ya kasance Jawad ya zo gidan. Sau tari tana yin kuka akan za ta bi shi, amma ko da wasa Imad bai ba su wannan damar ba. Baya taɓa barin ta ko gidan ta je, don kwata-kwata ma idan ba school za ta ba, ba ta fita ko ina. Tana zaune cikin gidan. Yau ta kasance Friday ce yasa suna tsaye da Aisha bayan an tashi daga makaranta. Har yayi gaba sai ya ga kamar Fatoma, hakan yasa ya dawo baya don tabbatar da ita ɗin ya gani. Fitowa ya yi daga motar tasa yana sanye cikin ƙananun kaya wanda suka amshi jikinsa. Ba ƙarya ya yi kyau. Fuskarsa a sake kamar ko da yaushe ya ce, "Fatoma." Kallonsa ta yi da mamaki sai kuma ta ce, "Kai ne?" Gyaɗa mata kai ya yi ta ce, "Me kake yi a nan kuma?" Murmushi ya yi ya ce, "Zan wuce sai na ga wata kamar ke shine na dawo. Ashe kuwa ke ce." Dariya ta yi ta ce, "Na ji, to shige ka tafi." Yanda ta yi maganar serious ya sa ya tuntsire da dariya. Sai da ya yi mai isarsa sannan ya ce, "To Hajiya Fatoma." Kwaɓe fuska ta yi ta ce, "Shikenan, za mu yi magana a waya ko?" Gyaɗa masa kai ta yi, ya ɗaga mata hannu ita ma ta ɗaga masa sannan ya shige motarsa ya bar wajen. Da kallo ta bi bayan motar. Aisha ce ta taɓo ta a hankali ta ce, "Ke Fatima, ga uncle ɗinki can fa ya zo, tun ɗazu yake kallon mu." Da sauri Fatima ta juyo tana kallon inda take nuna mata. Wani irin faɗuwa gabanta ya yi don duk a zatenta yayi Jawad ne ya zo ɗaukar nata. Da sauri ta riƙe hannun Aisha ta ce, "Yaushe ya zo?" Ta ce, "Sanda kuke magana da wannan mutumin." Shiru Fatima ta yi na wasu sakanni sannan ta ce, "Shikenan, bye bye, sai Monday." "Okay," Aisha ta ce mata sannan ta bar wajen. Kamar wacce aka yi forcing nata haka Fatima take tafiya tana haɗa hanya har ta ƙaraso inda ya yi parking ɗin. Buɗe motar ta yi ta shiga bata ce komai ba. Direban ya ja motar suka bar wajen. Tunda ta ga irin kallon da ya yi mata ta sunkuyar da kanta har suka je gida bata ɗago ba. Direban yana gama parking ya sauka daga motar without looking at her. Ya kama hannunta ya ja har cikin gida. Yana zuwa falon ya watsar da ita yana mata wani mugun kallo ya ce cikin ɗaga murya ya ce, "Da uban wa kike tsaye?" Girgiza masa kai Fatoma ta yi don bata san amsar da za ta bashi ba. Wata uwar tsawa ya daka mata wadda tun da uwarta ta haife ta ba a taɓa yi mata irin ta ba. Jikinta ne ya fara rawa ta fashe da kuka kamar ranta zai fita. Kallon rainin hankali Imad ya yi mata.
Sannan ya finciko ta ta miƙe tsaye. Haɗe hannayenta biyu ya yi a hannunsa ya wanka mata mari. Ji kike tas! Tsabar yanda ta ji marin kusan shiɗewa ta yi lokaci ɗaya, gefen bakinta ya fara jini. Yana mata wani shegen kallo ya ce, "Za ki faɗa min ko kuma sai na karya ki a nan wajen?" Ƙoƙarin yin magana take amma ta gagara, sai ajiyar zuciya da take saukewa, domin kuwa ko kukan ma bata da zarafin yin sa. Ganin bata da niyyar magana yasa ya ɗora ta a kafaɗarsa ya haye sama da ita. Cikin bedroom ɗinta ya dire ta yana mata wani kallo ya ce, "Yau zaki gane baki da wayo, wallahi sai na yi maganin ki nan gaba, ko da sunana kika ji an ambata sai kin shiga taitayin ki." Yana gama faɗin haka ya juya ya fita. Ta kwanta nan wajen tana wani irin kuka mai ban tausayi. Kusan 2 minutes sai gashi ya shigo, hannunsa riƙe da bulala irin ta dukan dokin nan. Bai tsaya sake faɗar wata magana ba ya fara saukar mata ita a gadon bayanta. Tun tana ƙoƙarin karewa har sai da ta gagara yin haka. Dan kansa kuma ya ajiye sannan ya rabu da ita ya ajiye bulalar. Yana kallon ta cikin ɗaga murya ya ce, "Daga yau na sake ganin kin fita daga cikin gidan nan, bare har ki je za ki tsaya da wani." Wayar ta ya ɗauke a kan wardrobe ya ce, "Wallahi daga nan har sanda za ki bar gidan nan babu ke babu ita. Ni ba za ki raina min hankali na ƙyale ki ba. Sha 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 kawai." Yana gama faɗin hakan ya juya ya fita yana huci kamar wani zaki. Allah sarki Fatum. Kasa ko motsi ta yi daga inda take, domin tunda ta zo duniya babu wanda ya taɓa yi mata ko da kusan abin da Imad ya yi mata yau ba. Duk ya fasa mata jiki da duka. Ko ina ta shafa jikinta sai ta ji jini ne yake biyowa wajen. Ta san ko kaɗan baya ƙaunarta, amma bata taɓa tunanin har dukanta zai iya yi ba. Gashi ya ƙwace mata waya. Wannan takaicin ya sa ta fashe da kuka tana kwanciya kan kafet ɗin da ke wajen. Murmushi Amisha ta yi tana kallon Salma ta ce, "Allah ya yi za mu haɗu, yasa ban tafi ba, yanzu nake shirin tafiya." Salma ta ce, "Don Allah fa, to ya kike kwana da yawa kin ɓuya?" Dariya Amisha ta yi ta ce, "Wallahi lafiya lau, ke ma ai kin ɓuya, ni kin ga ina yawan zuwa gidan nan." Salma ta ce, "Ina Aira?" "Ta shiga kicin, yanzu zaki ganta." "Ok," Salma ta ce, sannan suka ci gaba da hirarsu. Ganin har sannan ransa a ɓace ya sa Jawad ya ce, "Don Allah ka yi haƙuri Imad, ka san yarinya ce ƙarama, komai ma za ta iya aikatawa, amma bai dace kana fushi da ita irin haka ba. Don Allah ka dinga sassautawa zuciyarka ka ji." Tsaki ya yi masa ya ce, "Saboda ba kai ne wanda kake zaune da ita ba, shi yasa kake faɗin haka. A hakan ne Daddy yake ƙoƙarin haɗa ni da wannan kucakar yarinyar wacce bata san kanta ba. Wallahi ji nake ina ma na fita da ita can daji na hullar da ita ko na samu hutu. Duk ta bi ta ishe ni." Dafa shi Kamal yayi ya ce, "Calm down please, komai zai shige. Abinda ba zama ne na har ƙarshen rayuwa ba, ka yi haƙuri da wautar ta please." Shiru Imad yayi bai ce musu komai ba, amma shi kaɗai ya san abin da yake ji cikin zuciyarsa game da wannan yarinyar. Aira ta ce, "Wallahi fa ni shi yasa na fi so na dafa abinci da kaina, bana wani tolerating na 'yan aiki." Aira ta ce, "Wallahi ni fa shi yasa na fi son dafa abinci na da kaina, bana tolerating na 'yan aikin nan." Salma ta ce, "Ni ma abin yana burge ni, amma kullum maid su ne ke yi maka aiki cikin gida, ai babu daɗi. Ni kin san menene yake damuna?" Girgiza mata kai Aira ta yi ta ce, "Sai kin faɗa." Numfasawa Salma ta yi ta ce, "Wallahi abin da Imad yake yi wa Fatum baya dacewa kwata-kwata, bana jin daɗin abin da yake. Baki ga yau irin dukan da ya yi mata ba. Wallahi gwara ya mayar da ita wajen su Daddy da wannan zaman doya da manja. Kwata-kwata baya son ta, ya tsane ta. Baki ga yadda ta dawo ba, sai ta baki tausayi, wallahi ina matuƙar tausayin ta." Tunda ta fara maganar suke kallon ta baki buɗe har ta yi shiru, sannan Aira ta ce, "Allah ya ƙara daidai kenan, maganin mai son auren mazajen wasu." Da rashin fahimta Salma ta ce, "Mazajen wasu kuma?" Amisha ta ce, "Kin bani haushi wallahi. Ke saboda mijinki na faɗa da kishiyarki shine abin zai dame ki har ki dinga jin haushin ta?" Da mamaki Salma ta ce, "Ban gane kishiyata ba, wace ce kishiyar?" "Fattoma fa na ce muku." Dariya Aira ta yi ta ce, "Ashe baki nan, baki san abin da ya faru ba, baki san da kishiyarki kike zaune ba. Labari.
Aira ta bata na abin da ya faru gidan Dadi tun daga farko har ƙarshe. Miƙewa ita kuwa Salma ta yi tana huci ta ce, "Wai kina nufin Fatoma matar Imad ce yanzu?" Miƙewa Aira ta yi ta ce, "Eh wallahi matarsa ce ta sunna ma kuwa." Ciza leɓe ta yi sannan ta ce, "Ai kuwa sai na nuna mata kuskurenta na bari ta auri mijina, domin har abada Imad nawa ne ni kaɗai wallahi." Tana gama faɗin hakan ta juya ta fita, ko gyalen ma bata samu zarafin yafawa ba. Da ƙyar take tafiya saboda wani irin ciwo da jikinta yake mata, tunda take babu wanda ya taɓa yi mata irin wannan dukan da Imad ya yi mata. Jikinta duk ciwo yake. A hankali ta zauna gefen gadon nata tana duƙunƙune jikinta saboda wani irin sanyi da yake ratsa ta kamar mai jin zazzaɓi. Cikin mintuna ƙalilan jikinta ya ɗauki wani irin zafi. Sosai za ta baka tausayi saboda yadda ta koma, gashi babu magani kusa, kuma gashi bata san wanda za ta sanarwa ba, babu waya a hannunta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, wannan wace irin rayuwa ce ta tsinci kanta? Wasu zafafan hawaye ne suka shiga sintiri a fuskarta. Jikinta a sanyaye ta miƙe kamar za ta faɗi ta fara tafiya. Azaba sosai take ji da tafiyar, amma ba ta da wani zaɓi wanda ya shige ta nemi magani, domin ba ta jin za ta iya kaiwa gobe idan har tana cikin wannan yanayin. Kalle-kalle ta shiga yi a falon ganin kamar babu kowa. Ƙofar bedroom ɗin ta kalla ta ji sanyi a ranta. Without knocking ta shige ɗakin tana rarraba idanu. Salma ce zaune gefen gadon ta zuba mata wani uban tagumi. Kana ganin ta ka san tabbas wani abin yana damunta. A hankali Fatoma ta ƙarasa gabanta don Salman bata san ta shigo ba. Can tana wani tunanin. "Anti Salma." Sai a sannan ne ta ɗago tana yi mata wani irin kallo cike da tsana. Ta ce, "Lafiya?" Tuni ruwa ya kawo idonta. Fatum ta ce, "Wallahi anti, kullum jikina ciwo yake, bana iya bacci, don Allah ki bani magani ko ki kai ni asibiti." A fusace Salma ta miƙe tana riƙe ƙugunta cikin wani irin ɓacin rai ta ce, "Uban asibitin zan kai ki, ba asibiti ba. Ke har ni zaki raina wa hankali?" Duba da yanayin lokaci dole za mu tsahirta a nan, sai a dakaci zuwan shiri na gaba. Kafin sannan nake cewa mu huta lafiya.
Kowa ya taɓa ki